Da yadda Allah ya tsara shi ya jeranta wa al'umma rayuwa. To wannan sai ka ɗauka tsari ne kawai na Allah, haka Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama. Shi yake cewa da zaka a tana na haka ne ma'aikin Allah zuwa da kasiman, shine mai raba arzikin da Allah yake raba wa bayi, wa muqassama, sannan shine arzikin da Allah ya raba wa bayi. Kullum muna faɗa cewa idan kana karanta diwani za ka samu nuska iri biyu. Idan ka ga nuskar ka an ce li za ka atana qasiman wa muqassima, to ka gyara. In ka ga an sa mata qasiman wa muqassama, to ita ce nuska mafi inganci. Abin da Shehu yake nufi shine Allah shine mai raba arzikin ba, wato shine mai baiwa bayi arziki, amma ma'aikin Allah shine mai rabawa. Sannan Allah da ya raba arziki, arziki iri-iri ne, amma babu arziki kamar samun manzan Allah sallallahu alaihi. Saboda haka shi ma'aikin Allah shine arzikin da Allah ya raba wa bayi. Dan haka yadda a tauhidi, a kalmar ka ta tauhidi ba ka iya raba Allah da ma'aikin Allah, to wannan wani abu ne wanda zai bayi zuwa ga za a sami Allah yana matsayinsa na Rabbu Alkhaliqu, shi kuma ma'aikin Allah yana matsayinsa na Al'abdu Ar-Rasulu. Shi yasa sai ka ji Allah madaukakin sarki idan ya tasha irin wannan a tauhidin yana iya komawa a wani tsari na summa da na fatadalla. Wannan kalmar ta summa da na fatadalla za ta iya baka wato ishtibahi, rikici, amma babu rikici a cikinta. Shehu yana cewa da na fatadalla duna kaifin fa innahu taqasar an hazaini kal jabarutu, wato irin kusancin da Allah ya yi da shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam kusanci ne wanda kai ne da idanunka na ka ko da idanunka na zuciya ba ka iya gane bambanci. Da zai gaya mana cewa litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, sai ce wa tuwaqqiruhu. Zaka ji yayi wato ainihin ifradin bamiri, wato Allah yana nan matsayinsa na Allah alkhaliq, ma'aikin Allah yana na a matsayinsa na al'abdu ar-rasul. Akan kasa gane irin yadda wannan abin zai zama, amma sai a ce ku sake komawa, wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Allah da ma'aikin Allah su suka fi cancantar a nemi yardarsa, sai a yi wa damirin ifradi. To idan kana son ka gane wannan, ba za ka iya ganewa da tunaninka na hankali ba, sai dai a ɗau hannunka.